إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 23 ga watan Rabiul Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 16 ga watan 11 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 506 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah da nufi ya sa mu ƙare lafiya. Idan ba manta ba, mun kwana a babu man khafa Allah ya koma akhiran laili, wato babin da ke bayani game da abin da mutum ya kamata yi idan yana tsoron kar ba zai iya tashi ba a ƙarshen dare. Mun gama karanta hadisan babin, yau za mu tashi sabon babi ne a inda malam ke cewa babu afdalus salati ɗulul qunusi, babu afdalus salati ɗulul qunuti. Ga wani babi zai mana bayan cewa mafificin sallah shine wanda aka fi yawan tsayuwa a ciki, ɗulul qunutu. Alqunut abin da yake nufi a nan shine alqiyam, kamar da ya zo a cikin wata riwaya ta al-Imam Abu Dawuda cewa ɗulul qiyami. Ina fatan fahimta. To amma da a sallar dare ba yawan adadi ne yafi falala ba, yawan salloli kai sallar wadda tafi tsawon jan sura, wato wanda tsayuwarta tafi yawa, to wannan ita tafi falala fiye da wadda adadin yafi yawa. Ina fatan fahimci wannan. Imam Muslim ce qala haddathana Abd bin Humayd qala akhbarana Abu Asim qala akhbarana ibn Jurayj qala akhbarani Abu Zubair an Jabir qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam afdalus salati tulul qunut. Malaka hadathana Abd bin Humayd, Abd bin Humayd ya ba mu hadisi, قال أخبرنا أبو عاصم، يتي أبو عاصم يا بام حديثي، قال أخبرنا ابن جريج، ابن جريج يا بام حديثي، قال أخبرني أبو الزبير، أبو الزبير يا بام حديثي، عن جابر دك جابر قال يتي Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce, afdalus salati tulul qunuti, sallar da tafi falala cikin sallolin da ake da daddare, to wadda aka fi yawanta tsayuwa, to wannan ita ce ta fi falala a cikin sallah din. Jama'a fahimci wannan abun ko? Kamar muka ga muku, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayyul a'mali afdalu, qala tulul qiyam, ma'ana a daɗe ana karatu shi yafi falala. Wannan hadisin da Abu Zubair an Jabirin, wadda ɗaliban hadisin san cewa alama ce ta rauni a hadisi, ina fatan fahimta. Sai dai Imam Muslim a zai samu wannan hadisi ta daga Abi Sufyan an Jabir, da haka akwai mutaba da ke tabbatar da wannan ruwaya wadda ba matsala ba ne, mun sha yin bayani. Wato wannan malamai Bukhari Muslim suka roto mutumin da yana da rauni, amma idan ya zama ita abin da ya rawaito din a wannan karan ya dace mai kyau ne, to sai zama sun zaɓa sun fito, sai su tokara su da wasu hanyoyi da su kan ƙarfafa wannan magana ɗin. Ana fatan fahimci wannan abu, Allah samu dace. To malai ke cewa qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Abu Kuraib qala haddathana Abu Muawiya qala haddathana al-A'mash an Abi Sufyana an Jabir qala سئل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أي الصلاة أفضل؟ قال طول القنوت. قال أبو بكر حدثنا أبو معاوية عن الأعمش. قال حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة، أبو بكر ابن أبي شيبة بام حديثي، وأبو كريب دمال أبو كريب قال سوفي سكتي حدثنا أبو معاوية، أبو معاوية بام حديثي قال حدثنا الأعمش، shi kuma ce Amash ya ba mu hadisi an Abi Sufyana daga Abi Sufyan an Jabir daga Jabir qala ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ayi salati afdal, cikin salloli wanne fi falala? Qala, annabi sai ya ce dulul qunuti, yawaita tsayuwa ya fi falala. Qala Abu Bakr, Abu Bakr yake cewa haddathana Abu Muawiya, wato Abubakar ibn Abi Shayba kenan. Anan sai ce haddathana Abu Muawiya qala anil A'mash daga Amash. Na fatan fahimta. Wannan babun kwata-kwata abin da ke karantawa shine dukansu akwai falala. Kai rako'i da yawa akwai falala, amma kayi karatu da tsawaitawa yafi falala. An fahimta ko? Yawa, ka tsawaita karatun yafi fala in kana da hadda da yawa kenan, ko ba haka ba? In ba ka shi kuma abin da kai ya saka babu laifi insha Allah ta'ala. Malam ce babu bayani annama anna fil layli sa'atan yustajabu fiha du'a. Wannan babun zai mana bayan cewa cikin dare, anna fil layli sa'atan, lalle akwai lokaci a cikin dare, yustajabu fiha du'a, wanda ake amsa addu'a a cikin wannan lokaci din. Akwai wani dare na a wani ɓangare na dare a cikin dare wanda in dai mutum ya sa yi addu'a to ana amsar addu'a wannan din. Kun fahimci wani abun ko? To wani lokaci ne wannan? Wasu na ganin shine sulusul layl akhir da ake magana. Ina fatan fahimta. Wasu kuma suna kallon tsakiyar dare ne. Tunda an tambayi manzala sallama ayyud du'a, wace addu'a ce annabi ya aka fi amsa? Sai ce mene? Jawful laili wa dubur salawatil makatuba, tsakiyar dare. Don haka wasu ganin to wannan tsakiyar dare ne kawai. Wasu kuma suna ganin tunda hadisin ya bar shi sa'atan kawai, to zai zama kaman cikin dare ne kawai. In dai Allah ya datar da mutum ya dace shikenan.
To kuma wannan din, ita kuma wannan sa sai zama kenan, in mun fahimci wannan sai abin gida uku kenan. Ita wannan sa'a tana nan ba unspecified ba, iyakance ta ba. Ta yi a farkon dare ne ma, tsakiya tsakiya ne, akwai dai wani lokaci da ake warewa lalle Allah na amsa addu'a cikin shi. Ina fatan fahimta. Sannan jawful layli din shi ma tsakiyar daren, to shi ma Allah na amsa addu'a a daidai wannan lokacin dare ba biyu, lokacin amsa addu'a ne. To wannan kam na ƙarshen dare shi kuma ya zama dare 1/3 ya rage, to wannan shi ya fi shahara cewa Allah na saukowa yana kirari cewa wa zai roƙa ma in bashi. Jama'a na fata mun fahimci wannan abun. Allah ya samu da haka hadisan babu rikici a tsakaninsu. Imam Muslim cewa haddathana Uthman bin Abi Shayba qala haddathana Jarir an al-A'mash an Abi Sufyana an Jabir qala سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول إن في الليل لساعة لا يوافقها رجل مسلم يسأل الله خيرا من أمر الدنيا والآخرة إلا أعطاه إياه وذلك كل ليلة. إمام سيتي حدثنا عثمان بن أبي شيبة، عثمان بن أبي شيبة بام حديثي قال حدثنا جرير، يتي جرير يا بام حديثي عن الأعمش دغ إمام أعمش عن أبي سفيان دغ أبي سفيان عن جابر دغ جابر قال يتي سمعت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ناجي منزان الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول yana cewa inna fil laili lasa'atan, lalle cikin dare akwai wani lokaci la yuwafiquha rajulun muslim, wani mutum musulmi ba zai dace da wannan lokacin ba, yas'alullah khairan min amri dunya wal akhirah, yana roƙon Allah wani alkhairi cikin al'amarin duniya da lahira, illa a'tahu iyyahu, face Allah ba shi wani abin da ya roƙa, wa zalika kulla laila, hakan kuma dukkanin dare ne, ba wai kamar lailatul qadar ba ne da za a ce rana guda ɗaya ce kawai. Ina fatan fahimta. Wannan kulla laila, kowanne dare ne, wato Allah zai, mutum ya dace da to Allah zai amsa masa wannan addu'a din tasa. Yau na fatan fahimci wannan abun. To sai dai an sa addu'a abin da ya kamata mutane su fahimta. An sa addu'a ta yau kana roƙon Allah baka takara ka zama ɗan majalisa ne, ka ta cikin daren kana addu'a, to sai ka faɗi majalisa, kuma gashi an ce wanda ya dace da wani lokaci na kai, kuma kana ta raye dare kana addu'a ɗin. Kun fahimta? An ci karo da hadisi da ma'anar kenan a aikace? Kun gane tabbaitawa? Eh? Mewa kana neman wata kujera ne ko wani aiki ko wani abu da kake roƙo, sai kuma duk lokacin da aka ce ana son addu'a sai ka kula ka yi, kuma a zahiri sai baka samu abun ba, yana nufin Allah bai ansa ba kenan, ko su hadisan da aka faɗa ba gaskiya ba ne, ko yaya al'amarin yake? Ina ganin da kyau mutane su san wannan abun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa cikin hadisin da al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya fitar da isnadi wanda ke ingantacce daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yadda, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, ma min muslimin yad'u bi da'awa, ba wani musulmi da zai wata addu'a laysa fiha ithmun, wanda babu zunubi a cikinta. Ina fatan fahimta. Babu mene? Zunubi, babu wuce iyaka, babu roƙon Allah halakar da jarin wane. Wane sai ka ta kana addu'a, ya Allah ka ruguza jarin wane. Kun fahimta? Me yi maka? Saboda kun saba ko yi maka duka ko wani abu haka misali. To kaga wannan ai hasada ce ka, wannan zunubi ce ta wannan addu'a din ma. Wala qati'ata rahimin, kuma ya zama ba addu'a nan babu yanke zumunta a ciki.
Illa Allahu Allahu biha ihda salatin, face sai Allah ya bashi ɗayan abubuwa guda uku. In dai musulmi daga hannu ce Allah ba ni, ba zunubi bayan ki zumunci a ciki, to Allah zai baka ɗayan guda uku. Ima an yu'ajjala lahu da'awatuhu, ko dai a gaggauta a bashi abin da ya roƙa. Ya gama addu'ar cewa Allah ka bani kaza, shikenan kwana ɗaya biyu wata ɗaya sai Allah bashi abin. Ko dai a mai haka ɗin wanda duk shi muke fata, da mutum ya ɗaga hannu abin da yake hari kenan kawai. In bai ga haka ba ne shine sai ga batanta ma ta shiga ko bata shiga ba. Ko fahimta? Wa imma an yudakharaha lahu fil akhirah, ko kuma sai a amsa masa abin da ya roƙa, sai a quantifying ɗin shi da girman shi da komai, sai a aje wannan abin, sai ranar alƙiyama sai a ɗauko a bashi. Ina fatan fahimta. Misali ya roƙi Allah ne ba shi mahaukatan kuɗi, yadda yara ke cewa ko? To me yawa Allah ya amshi addu'a, amma aka ba shi mahaukatan kuɗin zai kuma haukace addini da rayuwa. Tun rahama Allah sai hana shi, saboda Allah ya san shi, in ya ba shi lalacewa zai, sai ya tanada mai sai ran lahira nan yana ta kunci, shi ya roƙa bai samu ba, ko sai a fito don a ce to ga addu'a ka wannan ladan, eh ka san na mene bai sani ba, sai a ce to addu'an nan da kai ce ga ladanta nan wajen. Na uku ma annabi ya ce wa ima an yusrafa anhu min as-su'i mithluha, ko kuma a kauda mai wani mummunan bala'i ko masifa ko ja'ifa da ta faɗa masa irin wannan abin da ya roƙa. Ɗayan uku ne ka wannan, in dai musulmi addu'a to za ta faɗa ɗayan ukun nan. Qalu, sai sabai suka ce idan nakthur, to kenan manzo Allah za mu yi wata addu'a ko tunda dai ba ta faɗi ƙasa banza, za mu yi wata mai tayinta. Qala, annabi sai ce Allahu aktharu, Allah ya fi ku yawa, ku yi taiwaita kuma shi Allah zai taiwaita ba ku wannan abubuwa din. Da haka kai ɗan uwa musulmi da kake addu'a, ka sani addu'a ka ba ta faɗuwa ƙasa banza, shine ɗayan biyun uku. Ko dai a biya maka, wanda da yawan mun jaraba mun yi addu'a mun gani. Cikin wannan ina jin ba wanda bai taɓa yin addu'a kuma ya ga a aikace addu'a shi ta biya ba. Da wahala a samu wani haka ko? Sai dai wani watakila shi bai aunawa ɗin haka. Kuma biyan addu'a bai lazimta yanzu da kake nema. Me yawa a maslahar abin nan da shekara 10 ya kamata ka same shi, in aka baka yanzu abin ba zai dace da kai ba. Sai shekara 10 ka gani. Me yawa sai sha ma aka shi sa aka karantar da mu addu'a, aka ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma da rashin lafiya aka ce da'a summa da'a. Annabi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. In an ɗauke shi a so biyu ne ma to, in an ɗauka kuma ibara ce ta yara, tunda Aisha yara ya ce a lokacin take ba da hadisin irin yayi ta addu'a, yayi ta addu'a ɗin nan haka. Ina fatan fahimta. Kaga amma da ƙarshe dai buƙata ta biya, amma don lokacin da kai wannan abun ba. Kun fahimta? Annabi kuma sallallahu alaihi wasallam ke cewa ana da'awatu abi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ka duba tazarke tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma yanzu annabi yana cewa shine addu'an nan da Annabi Ibrahim ya a Ka'aba. Wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika. Ce to ni ne wannan addu'a din. Da haka dan uwa musulmi kakka fasa addu'a saboda kana ganin kayi kayi abin da kake so ya zo bai zo din ba. Amma ka sa kullun ka zama da kyakkyawan fata da kyakkyawan tunani da sa rai mai tsanani wajen Allah shi kaɗai. Ina fatan fahimta. Da sanin kuma ba ta faɗa haka nan ba. Allah samu dace. To wannan kenan. Malam ce qala haddathani Salamatu bin Shabib qala haddathana al-Hasan bin Ayana qala haddathana Ma'qil an Abi Zubair an Jabir anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala inna min al-layli sa'atan la yuwafiquha 'abdun muslimin yas'alu Allah khairan illa a'tahu iyyahu. Malam ce haddathani Muslim Salamatu bin Shabib, Salama ɗan Shabib ya ba mu hadisi. Qala haddathana al-Hasan bin al-A'yan.
Al-Hasan dan A'yan ya ba mu hadisi. Qala haddathana Ma'qil, Ma'qil ya ba mu hadisi, an Abi Zubair, Abi Zubair, an Jabir radiyallahu anhu ma, daga Jabir Allah ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna min al-laili sa'a, lalle cikin dare akwai wani lokaci, la yuwafiquha abdun muslimun, wanda wani bawa musulmi ba zai dace da wannan lokacin ba, yas'alullah khairan, yana roƙon Allah wani alkhairi, illa a'tahu iyyahu, face sai Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa. To Allah ka datar da mu wannan lokuta din. Shi da ƙarshen babin wannan kenan. In farko na ga muku wani lokaci ne gashi nan an adan kai da ka ci lokacin ka ringa yi duk suna ga dama kai da farkon dare, tsakiyar dare kai me ka dace da wannan lokaci din. Malam ce babu bayanin nuzulin rabbi ila sama'i dunya kulla lailatin wa targhibu fi du'a'i wal istighfar fi dhalika alwaqt. Babu bayanin nuzulin rabbi azza wa jalla, babu zai mana bayanin saukar Allah Maɗaukakin sarki ila sama'i duniya, zuwa wannan sama ta kusa, wannan sama ta kusa ɗin, wato sama ta ɗaya, kulla lailatin, dukkan dare. Wa targibi, babun kuma zai bayanin kwadaitarwa, shine at-targhib, kwadaitarwa, fi du'a'i, wajen mutum ringa addu'a, wal istighfar, da roƙon Allah gafara, fi zalikal waqt, a wannan lokaci din. Jama'a fahimci abun ko? Wannan babi yana ɗauke da mas'aloli. Akwai mas'ala aqadiyya, shine nuzulur rabbi azza wa jalla ila sama'i duniya. Sannan yana kwadaitar da mu kuma kamar da ba ci faɗa, yawaita addu'a da neman Allah gafara. Jama'a fahimci wani abun ko? Amma za mu gama karanta hadisan babu, sai mu biyo da sharhi, musamman malam shi ma ya ja numfashi a wajen sharhi da kawo maganganun malamai akan mas'alatin nuzul ɗin nan. Kun fahimta? Duk da ba za mu tsawaita ba, za mu ba da abin da dai ake buƙata ne insha Allah ta'ala, ba sai mun kawo saɓanin malamai da dalilansu gaba ɗaya ba. Allah samu dace. Amma za mu kan tarihi babun gaba ɗaya. Malam ce qala haddathana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an ibn Shihab an Abi Abdullah al-Agharri wa an Abi Salamah bin Abdurrahman an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، ويقول من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفرني فأغفر له. إمام مسلم يتي حدثنا يحيى بن يحيى، مالا يحيى ابن يحيى التميمي يا بام حديثي، قال قرأت على مالك، ya ce ne karatu gun Imam Malik, Imam Darul Hijra, Imam Malik ibn Anas kenan. Shi kuma ya ce an ibn Shihab, daga Ibn Shihab mai suna Muslim, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab al-Qurashi ko, an Abi Abdullahi al-Agharri, daga Abu Abdullahi al-Aghar, sunan shi Salman al-Juhani. Shi kuma ya ce an Abi wa an Abi Abdu aw an Abi Salama bin Abdurrahman, daga kuma Abu Salama dan Abdurrahman dan Auf, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laila ila sama'i dunya. Ubangijinmu Allah Maɗaukakin sarki mai yawan albarka da ɗaukaka yana saukowa a kowanne dare zuwa ga wannan sama ta kusa, hina yabqa thuluthul lailil akhiru, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya kasance. Fa yaqulu, sai Allah ga cewa man yad'uni, Waye zai roƙe ni? Shine man yad'uni, waye zai roƙe ni? Fa astajibu la, in amsa masa. An fahimta ko? Man yad'uni fa astajibu la, ko kuma man yad'uni fa astajib la. Amma a nan fa astajibu la kenan, bai zama jawabu talab ba kenan. Waye ke roƙo na in amsa mashi? Wa man yas'aluni fa utiyani fa utiya, wa ke tambaya ta kuma in bashi. Wa man yastaghfiruni fa aghfiru la, wa ke roƙon gafara ta ni kuma in gafarta masa. Kullum daddare haka Allah ke ambatawa idan ɗaya bisa ukun dare ya kasance. Ma'ana shi ne magana da ma cewa targibu fid du'a wal istighfari. Ina fatan fahimta. A lokacin da Allah ke faɗin haka, ka ko san ai arhamur rahimina al-azizul jabbar al-kabir muta'al ya fi ƙarfin ya ce roƙin baka ka roƙa ya hana ka. Ina fatan fahimta. Ya fi ƙarfin cewa roƙi gafara an gafarta maka, ka roƙi gafara ya gafarta maka. Ina fatan fahimta. Ya fi ƙarfin ya ce tambayi kuma ka tambaya hana. Wannan sai abu mutane. Ai ko abu mutane abun shaim, abun kunya ne a ce wani babba ya samu na ƙasa ce tambayi abin da kake so, bayan ya tambaya kuma ya ce ba zai bashi ba. Eh? Allah sa kun ga abin da nake nufi. Balantana Ubangijinmu arhamur rahimina wa man awfa bi ahadihi min Allah, ba wanda fi kowa cika alƙawari kamar Allah. Da haka kaji ya kai bawan Allah, kana da buƙata duniyar lahira, rage bacci ka tashi daidai wannan lokaci din, sai ka ringa kwarara wannan addu'o'i din, alƙawari ne Allah zai amsa maka. Mun dai gabatar da bayani irin nau'in amsawa da Allah yake yi ga irin wannan abubuwa din. Allah samu dace. To, mana ce haddasana Qutayba ko? Eh? Wa haddasana Qutayba bin Sa'id qala haddathana Yaqub wa huwa ibn Abdurrahman Qari an Suhayl bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala ينزل الله إلى السماء الدنيا كل ليلة حين يمضي ثلث الليل الأول فيقول أنا الملك أنا الملك من ذا الذي يدعوني فأستجيب له من ذا الذي يسألني فأعطيه من ذا الذي يستغفرني فأغفر له فلا يزال كذلك حتى يضيء الفجر. مالك حدثنا قتيبة بن سعيد، مالك قتيبة بن سعيد يا بام حديثي قال حدثنا يعقوب، مال يعقوب يا بام حديثي وهو ابن عبد الرحمن القاري، sunan shi Ibn Abdurrahman Alƙari. Na sha faɗakarwa akan wani abin alƙari ba daga ƙira'a ba ne, sunan alƙara sunan waje ne alƙaratu. Ina fatan fahimta. Da haka mun nake wajen sai a ce mene fulanin fulanin alƙari, mutumin garin ƙara. Ko fahimta ko? Da alƙari daga da alƙira'a ne sai a ce alƙari'iyu. Ina fatan fahimta. Sai a ƙara mai da alhamza ɗin nan. To sai ke cewa an Suhail bin Abi Salihin, daga Suhail ɗan Abi Salih, an abihi daga babansa, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce yanzilullahu ila sama'i dunya kulla laila, Allah madaukakin sarki yana saukowa zuwa sama ta kusa a kowane dare. Hina yamdi thuluthul lailil awwal, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare na farko yake ƙoƙarin shigewa ko kuma ya riga ya shige. Fa yaqulu, sai Allah ya ringa cewa anal maliku anal maliku, ni ne sarkin, ni ne sarkin. An fahimta ko? Anal maliku anal maliku littakrir wa littakid wa ta'zim.
Allah na nuna maka shine fa sarkin, shike da komai, domin al-maliku suna daga cikin sunan Allah. Sannan ko mene a ƙa'ida ta ilimin aqida menene kuma? Yawwa, Mal Abrahman, huwa ismu min asma'illah wa huwa madha? Sifatun min sifatillahi azza wa jalla. Al-malik ya samo suna daga mene kenan? Daga mallaka. Ina fatan fahimta. In an ce Malik Zakzak ko an ce Sarkin Zazzau, yana da yana nufin me kenan? Yana da mallakan faɗi da cewa ayi a bari na lardin Zazzau. Ina fatan fahimta. Sannan ƙasar Zazzau tashi ce, inda ake cewa ya yanka ya ce ya ba wani waje kaza, ya ba wani waje kaza. Amma mu sarakuna, almulku, mulki na mutane yana da iyaka, ba kamar na Allah ba. A lokacin da Allah shi yake cewa anal malik, ni ne mamallaki din, yana da mallaka ne total mene ko yana da kaba ɗaya iko akan komai, yana ba da shi ke mallake da dukkan arzikin da ke sama da ƙasa da ruwa da ina, duk nashi ne. Ina fatan fahimta. Shi ne su ɗaya daga cikin ma'anar al-malik kenan, kuma shi ke da ikon faɗa a ji shi kaɗai. To a daidai lokacin da Allah ke cewa anal malik, anal malik, ni ne mamallaki, ne maliki, sai ce wa zai roƙa in bashi. Ina fatan fahimta. Wato shimfiɗa ce tabbatar maka cewa Allah na da ikon ba da abin da ke da shi. Yanzu duk da muke da Sarkin Zazzau ɗin nan misali, mai martaba Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli ko yawwa, in ya ce zai ba da wani abu ke bayarwa, bai ba da wani a Zaria. Yanzu dai inda ma aka ƙwace mulki a hannun sarakuna dai komai bai, sai dai nashi gidan zai bayarwa, amma ba zai ba da gidan talakan shi ba ma, ko ba haka ba ne ba? To ko san da ba ƙwace mulkin ba, tura mulkin mallaka ba su yi mana ƙwace ba, ko ba haka ba? Har wannan lokacin dai ai wani abu kake bayarwa, wani abu kuma kana gani yafi ƙarfinka, amma Allah ba abin da yafi ƙarfinsa, ba wani abin da ke ba ƙarshen ikon shi yake ba, kowa da kuma ƙarshen ikonsa yake. Shi yasa daga cikin sunan Allah shine Al-Malik, mamallaki, mai iko, mai sarauta, mai faɗa aji. Ina fatan fahimta. Ta yadda in ya ce kaza ba mai iya saɓa wannan abin. Ina fatan fahimta. Shi yasa Allah ke cewa a mashi Annabi Isa shi ma Allah ne. Sai shi Annabi Isa bai sai zama Allah ba. Abin da yasa shine qul fa man yamliku, ko inda Allah ke cewa fa man yamliku lahu, wa zai mallaka Annabi Isa wani abu da mamansa idan Allah ya so ya hallaka Isa ɗin da mamansa. Me aya take cewa ne ba? Suratul Ma'ida. An yi hulikal masiha ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. Da maman Annabi da Isa duka da ƙasa, in Allah ce zai halaka ko wanda ya sai hana ne? Ba wanda ya sai hana. Da haka bai kamata zama Allah ba, saboda bai da ikon mallaka. Allah shi kiyaye. Allah muna ƙunka, Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu je wajenka muna masu cikakken imani irin yadda kake so ya Allah. Amma halaka ta halaka ga wani mutum ka ce wai shine Ubangiji. Ai akwai tabara a cikin wannan lamari jama'a. Ta yaya Annabi Isa zai zama dan Allah, ya zama Allah wanda mace ta haifa ƙarƙashin jini ta ƙasan wata mata ya fito, Sai an ba shi nono in yana jin kuka, in yana jin yunwa, yana rarrafe, bai iya gudu, da giwa za ta zo taka shi ba zai iya gudu ba ma. Sannan a hankali girma ko a ce ya za a yi wannan abun taya? Ta'ala Allah amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Shi yasa Allah ke jinjina maganar nan fa, cewa fa sama da ƙasa, sama ta kusa ta rikita, kadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan. Sama ta kusa ke karce, ƙasa ta ke duwatsu sun rigice saboda cewa an ce Allah na da, saboda kwata-kwata abin babu munasaba a cikin wannan lamari din.
Allah sa jama'a kun fahimci wannan abin. Da haka sunayen Allah suke da cikakkiyar ma'ana. Kuma darasi mai kan sunayen Allah, sifofin Allah, cikin darasi mafi tsada a rayuwa ga wanda Allah azarta wa fahimtar wannan abun. Sai dai da yawa mutane ba suka ba da ƙwazo wajen fahimtar wa'annan abubuwa ɗin ba, wajen sanin sunayen Allah da ma'anoninsu da abin suke kunshe da shi da yadda za a ci gajiyarsu. Allah sa mu dace. To kun ga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan Allah ya sauko a daidai wannan lokacin yana shimfiɗa cewa anal maliku, anal maliku, ni ne sarkin, ni ne mamallakin, ni ne mamallakin, wato litta'azim wa littawkidi. Jama'a kun fahimci abun ko? To sai Allah sai ga cewa man dalladhi yad'uni, wanne ne wannan, wane ne wannan da yake roƙo na, fastajiba la, ni kuma amsa masa. Waye wannan ke roƙo na amsa masa? Man dalladhi yas'aluni, waye wannan ke tambaya ta, fa u'tihu, ni kuma in bashi. Man dalladhi yastaghfiruni, waye ke roƙo na gafara, fa aghfiru lah, ni kuma gafarta masa. Wala yazalu kadhalika, Allah ba zai gushe a wannan hali ba, hatta yudi alfajaru, har sai alfajir ya keto. To daga zarar alfajir ya keto kuma shikenan sai wannan Allah ya daina kuma tambayar wa zai kaza wa zai kaza a wannan lokaci din. Jama'an fahimci wannan abun ko? Wannan yana nuna mana sauka Ubangiji, saukar rahamarsa, sannan kuma yana nuna mana mene? Ƙara ƙaimi wajen addu'a daidai wannan lokaci din, neman istighfari. Malam ce qala haddathana Ishaq bin Mansur qala akhbarana Abu al-Mughira qala haddathana al-Auza'i qala haddathana Yahya qala haddathana Abu Salamah wa Abu Salamah bin Abd al-Rahman an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam idha mada shatarul layli aw thuluthahu ينزل الله تبارك وتعالى إلى السماء الدنيا فيقول هل من سائل يعطى، هل من داع يستجاب له، هل من مستغفر يغفر له، حتى ينفجر الصبح. Malam حدثنا إسحاق بن منصور، إسحاق بن منصور يا بام حديثي قال أخبرنا أبو المغيرة، أبو المغيرة يا بام حديثي قال حدثنا الأوزاعي، مالا أوزاعي يا بام حديثي سنن عبد الرحمن ابن عمرو ابن أبي عمرو الأوزاعي عالم الشام kenan ko. قال حدثنا يحيى، يتي يحيى بام حديثي قال حدثنا أبو سلمة ابن عبد الرحمن، أبو سلمة دان عبد الرحمن يا بام حديثي عن أبي هريرة daga Abu Huraira قال يتي قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce idza madha shatarul layli, idan rabin dare ya shuɗe, shine idza madha shatarul layli, idan rabin dare ya shuɗe ya wuce, aw thuluthahu, ko kuma biyu bisa ukun dare suka wuce, yanzilullahu tabaraka wa ta'ala ila sama'i duniya, Allah Maɗaukakin sarki mai yawan albarka yana saukowa zuwa ga sama ta kusa, fa yaqulu hal min sa'ilin yu'ta, sai shi akwai mai tambaya a bashi, hal min da'in fayustajabu lah, akwai mai addu'a amsa masa, hal min mustaghfirin yughfaru lah, akwai mai nan gafara gafarta masa, hatta yanfajira subhu, haka za a yi ta har sai asuba ta keto a wannan lokacin, sannan kuma wannan dama take karewa. Jama'an fanci wannan abun ko? Allah samu dace. To shi wannan hadisi in muka lura ya ce shaɗarul laili, rabin dare, ko ba haka ba? Wanda muka gabata kuma ya ce mene? Ya ce thuluthul laili. To a nan Malam Yahya, Malam Muhammad dan al-Ithubi ke cewa qala al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala, Al-Qadi Iyad Allah ya kanta ke cewa as-sahihu riwayatu hina yabqa thuluthul layl al-akhir. Ingantacce magana a dukkan wannan riwayoyi din shine wanda yake faɗin cewa wato sulusin dare na ƙarshe.
Qala shuyukhul hadith, malaman hadisi suka ce wa huwa alladhi tadaharat alaihi al-akhbaru, wannan lafazin na cewa ukun ɗaya bisa ukun dare shine hadisai suka bayyana akai bi lafzihi wa ma'anahu, da lafazinsa da ma'anarsa. Qala ya ce wa qad yahtamilu al-jam'a bayna al-hadithaini bi kauni an-nuzul alladhi aradahu nabi sallama wa anahu wa la bi haqiqati inda al-mudhi thuluth al-awwal wa qawlihi man yad'uni fi thuluth al-akhir, hadha kalamun qadi. Malace wa qad yahtamilu al-jam'u, zai wa ai hada wannan hadisai guda biyu bi kaunu nuzul alladhi aradahu nabiyyu, kasancewa saukar da annabi ya nufa, wa anahu ya ce wala alam shine inda mudi thuluthul layli thuluthul awwal, lokacin da ɗaya bisa ukun farko ya gabata yake nufi. Wa qawluhu man yad'uni, inda kuma ce man yad'uni fi thuluthul akhiri, wato a ɗaya bisa ukun, a ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe. Hadha kalamun qadi, wannan shine magana alqadi. Qala an-Nawawi, Nawawi yake cewa ba da naqal kalamin qadi amlakur wa yahtamilu an yakuna an-nabi sallallahu alaihi wasallam ulim bi ahad al-amrayni fi waqtin, mai yiwa an sanar da manzo Allah ɗaya daga cikin al'amuran ne a wani lokaci, fa akhbara bi, sai ba da labarin sa, summa ulima bil akhar, sannan sai aka gargaya mai ɗayan fi waqtin akhar, a wani lokaci, fa alama bi, sai san da mutane shi. Wasa mai Abu Hurairah al-khabaraini, Abu Hurairah ya ji hadisan duka, fa naqala kuma jami'an, da aka sai roto su duka. Wasa mai Abu Sa'id al-Khudri khabar thuluthi al-awwal, shi kuma Abu Sa'id al-Khudri sai zama ya ji hadisin sulusin farko ne faqat, fa akhbara bi, sai ba da labari da shi, ma Abi Hurairah da Abu Hurairah, kama zakarahu Muslim fi riwayat al-akhira, kamar Muslim ya faɗa cikin riwaya ta ƙarshe. Wa hadha zahir, wannan shine na abin da ke a fili. Wa fi raddun lima ashar al-qadi min tad'if riwayat al-thuluth al-awwal wa kayfa yudha'ifuha. A cikin wannan sai ce akwai raddi ga da ishara ga abin da alqadi ya na raunata ruwa da ce sulusin farko, to ta ma zai raunata ta? Wa qarrawa ha Muslim fi sahihi, ga Muslim wato a cikin sahih nasa bi sinadin la mat'ana fihi an sahabiyaini, hadisin babu masoka a cikin da sahabbai guda biyu, an Abi Sa'id wa Abu Huraira. Allah ce wallahi alam. Allah sa kun gane zancen. In kula da hadisan makaranta yau, wanda ya gabata kafin wannan ya ce mene? Sulusul laili, zai ce mene? Al-awwal, a lokacin da Ubangiji ke saukowa. Wannan kuma na Abu Huraira sai ce mene? Shaɗarul laili, rabin dare ko? Sannan aka sake samun ruwa daga Abu Huraira kuma ta ce mene? Sulusul laili al-akhir. To kun ga magana uku ta bayani kan nuzulin Rabbi subhanahu wata'ala kenan. Da haka shi alqadi yana ganin mene? Wa'yancan tun da ruwayar Abu Hurairah ta ce sulusul layl akhir su suka fi yawa, ta fi shahara, to za a ajiye wa'yancan ne a yi aiki da wannan, sai zama a wajen shi kenan. Sauran ruwayar ta Abu Sa'id al-Khudri da sauran sun zama shadh kenan. Kun samu na ke cewa shadh a hadisi? Eh, shine a samu mutanen kirki da ake ansan hadisansu a inganta su, hadisansu ingantattu ne, sai su ruwaito hadisin da ya ci karo da wanda ya fi nasu nagarta, ko kuma waɗanda irinsu ne amma sun fi shi adadi, sai ce to nashi ya zama sha, nasu ya zama hafuz. To nashi a daga lokacin shi mutum ba shazi ba da'ifi ba, hadisi ba da'ifi ba ne. Gobe in to hadisin ba za a ce a tunda a can ya rubuto hadisin shi akwai matsala ba, za a amsa. Amma wannan particular wannan ainul ruwaya wannan ɗin da ake magana, sai aje ta ce wannan hadisin shadhun, ko a ce ruwaya ce shadha. Jama'a kun fahimci abu? Ruwaya ce mene? Shadha. Mahfuz fa shine ta suwa da suwa ne ko ta wane da ya ruwaito. Kun gane abun kuwa? Misali bar muku da Hausa da kowa zai gane. Da Malam Ibrahim da Malam Abdullahi dukkansu mutanen kirki ne, suna kawo mana zance mu amsa. Kun gane? Sai yau suka kawo mana zance yana cin karo da juna, ga su duk mutanen kirki ne. Akwai zai gano nan.
To za a yi da wannan abun? Za mu ce duka sun yi kuskure a watsi da su ne, ko za mu tsauna mu ga wanne ya fi dama dama? A wajen malaman zai ce sai a duba da Malam Ibrahim da Malam Abdullahi, waye ya fi nagarta ta wajen addini da kiyaye magana? Kun gane? Waye ya fi nagarta a addinance, a kuma wajen kiyaye magana waye fi? Sai muka ga Malam Ibrahim ya ɗaran ma Malam Abdullahi da yawa. Sai mu ce to ai malam, kai Malam Abdullahi ka haƙuri, za mu anke da maganar Malam Ibrahim dan ya fi ka kula da hadda da kaza da kaza. Kun mai da ni makareci? A ba dan kai makareci ba ne, sai dan dai wannan a wannan magana, a wannan matsalar, wannan ya fi ka nagarta a cikin wannan abun. Kun gano abun? Sai a ce to wannan hadisin na Malam Abdullahi ya zama me kenan? Shaz. Na Malam Ibrahim fa ya zama hafuz. Ina fata fahimci wannan abun ko? To ko kuma a wata hanyar ba wannan ba, wanda ake samun shaz ɗin, sai ce da Malam Abdullahi da Malam Ibrahim da Malam Abdulkarim da Malam Zaidu dukkansu sun roto magana, ko duk 'yan makaranta ne suka roto karatu. Mutum Malam Abdullahi sai nashi hadisin ya saɓawa da Malam Ibrahim da Malam Zaidu da Malam Abdulkarim. Kun fahimta? To amma in an kalle su duk nauyinsu ɗaya. Kaga a sura ta farko Malam Ibrahim mun jinjina mun ji ya fa nauyi ko? Eh? Amma a sura ta biyu fa duk nauyinsu ɗaya. To amma muka kalla kuma wannan ba su uku ne. Wannan shi ɗaya ne saba mutum uku nan masu nagarta. Kun fahimci wannan abu? To wani za mu ɗauka? Ana san ba musu ma. Ko? Unanimously kuke cewa ko mai zaɓa abin nan ko? Ba musu, dole wannan za a ɗauka mai guda ukun ko? To nasu ya zama mahfuz, nashi ya zama ne shaz, amma wannan fa kawai. Ina fata kun fahimci wannan abun. Yawwa. To idan da shi da mutumin da yake Abdullahi ne, sai aka samu Malam Zainu. Zaidu shi ɗin kuma da ya zo sai zama shi ba ma mutumin kirki ba ne. Kun gano wannan karatun? Mutumin kirki rawaito magana ya ce ga yadda take. Sai wani mutum mai fake-fake, mai raunin addini, mai raunin hadda, mai kaza da kaza, sai zai sai saba wannan magana ta wannan mutumin kirkin. Wace za a ɗauka? Ta mutumin kirki za a ɗauka ko? To a nan wajen kakkace irin can ne kuma. Kina fatan fahimta. Idan ta mutumin kirkin ya sunanta? Al-ma'ruf. Ma'ruf ta mutumin kirkin. Ita waccan ta mutumin wanda ke fake-fake ko mutum banza ne fa sunanta? Munkar. To shi munkar idan ya zama haka yake wannan fa, to shi fa siffar ta bi shi ne, saɓanin shazi. Ina fata an fahimci wannan abun. Sai ce wannan hadisi shi munkar da'ifi ne kai tsaye, ko ba ma kallon shi da wata abun nan din. Allah sa kun fahimta. To wannan shine maslak da Alqadi Iyad ya nemi ya ɗauka akan wannan hadisai. Kun gane? Shine Imamun Nawawi sai ce a'a, hadisan da dukkan su Muslim ya ruwaito da mazaje garai-garai ba zo a ce da su a ba su wannan fasarar ba, sai dai a yaya kenan. To shine ɗariƙatul jam'i, haɗa hadisan. Dama ƙa'ida ta ilimin hadisi, idan hadisi suka zo a zahiri kana gan suna cin karo da juna, ba ta malaman Najeriya za ka yi ba, ko mutane da ka ce na zaɓi wannan na bar wannan, ba zaɓe ake ba, ƙa'idoji ne na ilimi ake bi. Ina fatan fahimta. Ba za ka kallo ne fa dacewa da mutanen garinku ba ka ce to wannan ne mai kyau, wannan ne mara kyau. A'a, abin da ake karan farkon aga suna cin karo a zahiri, ina ta maimaitawa a zahiri, saboda hadisan manzon Allah ingantattu ba sa cin karo da juna. Ko ban ci wannan magana? In dai hadisai sun inganta to ba cin karo da juna. In kaga mutum na da'awa hadisan suna cin karo da juna, ko dai wanda aka brainwashing na western, ko wanda mu'tazilanci da jahaminci shi kwakwalwar shi ne, aqalaniyuna masu wuce iyaka wajen tsarkake hankali. Sai na gaji ya ce maka ai hadisan ma suna karo, wannan an ce kaza, can an ce kaza.
Amma a wajen malamai su abun ba haka yake ba. Malamai wanda suka ansa sunan malinta tun na farkon duniya har zuwa yau ba sa wa hadisan manzon Allah irin wannan kallon. Suna masa kallo ne irin cewa sami'ina wa ata'ana kullum min inda rabbina, haka suke masa kallo. Da haka suna gazgata su ne sai su nemo ya za a aiki da su. To yadda za a aiki da su ɗin ma already an riga an shimfiɗa karatun suna nan. Haka in baka iya ba shikenan ka koma gefe ba Allah. An fahimci wani abun ko? In da can ka je ka yi chemistry, ka yi archaeology ɗinka can, je ka ta archaeology ɗinka, amma ka bar hadisai da masu shi. Ina fatan fahimci wannan abun. Idan aka samu karo, abin da ake shine matakin farko in an tabbatar da karo ɗin kuma duka sun inganta, shine ɗariƙatul jami, haɗa su ake aiki da su. Kaga kenan za a haɗa kenan dirasa za ka kalli wannan hadisin da kyau, ka kalli wannan hadisin da kyau, kowanne sai ka gayyato mai sauran dalilai na shari'ar musulunci, umumat da ina da khususat da wane ne, sai in kai wannan aikin sai ga ya bayyana gare ka kowanne ga inda ya nufa. Amma da farko ne kake kamar sun buga, amma ba su buga ba. Ina fatan fahimta. Da haka daga cikin manyan malaman musulunci na duniya akwai al-Imam Nawawi, da ya kalli waɗannan hadisan sai ce a ga yadda za a yi. Ai manzon Allah akan karantar da shi abuwa mataki mataki, ko ba haka ba? Sai zama wanda ya ce sulusul layl awwal na farko, sulusin dare na farko, sai zai a wani lokaci ne Allah ya karantar da manzon Allah wannan karatu din. Kun fahimta? Sanda annabi ya faɗi wannan karatun, ina fatan fahimci wannan abun, ya zama Abu Sa'id na wajen sai ya kiyaye, sai je karar da wannan karatu din. Aka ƙara gaya manzon Allah a wani karan kuma cewa shatarul laili, Abu Hurairah wajen sai karanta naƙalta, sai je isar. Wa ƙarshe kuma aga manzon Allah to sulusul lailil akhir ma Abu Hurairah na wajen, dan haka Abu Hurairah sai kantar da duka abubuwan guda biyu. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai kantar da mene duka abubuwan guda na guda biyu, cewa shaɗar da mene akhirul laili. Kenan a wajen Abu Hurairah duka abubuwan suna faruwa. To in ma an zo a haɗa shi ta fuska ce to kenan wani lokacin tun farkon sulusul layl akhir Allah ke sauka, wani lokacin shaɗar laili, wani lokacin inda babu less than wannan shine sulusul layl akhir. Ba shi kenan ba? Yau na fatan fahimci wannan abun. To Allah samu dace. To wannan shine dogon magana da kaji al-Imam Nawawi yayi insha Allah ta'ala. Ce hatta yanfajira subu, haka Allah zai ta faɗa yana cewa a tambaye shi ba da har sai alfajir ya keto. Na yawwa, hati alfajir ya keto. To bari mu dan ƙara hadisi ko ɗaya. Malam ji qala haddathana Hajjaj bin Sha'ir qala haddathana Muhadir Abu al-Muwarri' qala haddathana Sa'd bin Sa'id qala akhbarani Ibn Marjana qala sami'tu Aba Hurairah yaqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama yanzilu Allahu fis sama'i dunya li shatar al-layli aw li thuluth al-layli al-akhir فيقول من يدعوني فاستجيب له أو يسألني فأعطيه ثم يقول من يقرض غير عديم ولا ظلوم. قال مسلم ابن مرجانة هو سعيد بن عبد الله ومرجانة أمه. مسلم يقول حدثنا حجاج بن الشاعر، حجاج بن الشاعر يا بام حديثي، shi kuma yake ce حدثنا محاضر، محاضر ya ba mu hadisi ya ce Abul Muwarri', sunan shi Abul Muwarri'. Qala hadathana Sa'd bin Sa'id, Sa'd dan Sa'id ya ba mu hadisi. Qala akhbarani bin Marjana, Ibn Marjana ya ba mu hadisi. Kamar murjani da mahaushi ke cewa murja ɗin nan ko yawa Marjanatu. Qala sami'tu Abu Hurairah yaqul, na ji Abu Hurairah cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da minci Allah su tabbata gare shi ya ce yanzilullahu fis sama'i duniya, Allah na sauka a saman duniya li shatar laili, lokacin da dare raba, aw li thuluthil layl akhir, ko kuma ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe.
Fa yaqulu, sai ce, man yad'uni fa astajiba la, wa zai roƙe ni amsa masa, aw yas'aluni fa udiya, ko ya tambaye ni in bashi. Man yaqulu, summa yaqulu, sannan kaje yana cewa, man yuqridu ghayra adimin wala zalumin, wa zai ba da bashi ga wanda ba marashi ba, ba kuma azzalimi ba. Qala Muslimun, Muslim sai ce, Ibnu Marjana, wannan Ibnu Marjana ɗin nan, huwa Sa'id bin Abdullah, shine Sa'idu dan Abdullahi, wa Marjanatu ummuhu, ita Marjana ɗin nan mahaifiyarsa ce, ba sunan baban shi ba ne, kamar da muka saba cewa an sha faɗa cewa akwai a Laraba sukan sa sunan mene, sunan mace ga namiji, kamar Asma'u da Juwairiya, Laraba sukan sa sunan su wannan suna din. Allah samu dace. Za mu ja burki a nan, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi daga sharhin wannan hadisi. Abin da faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.